'Yan uwa musulmi, dalilin kasantuwar wasu musulmi sun ma musulunci ruɓaɓɓen fahimta, shi yasa kake samun cikin rayuwansu babu musulunci, sai kawai wajen sallah masallaci. In ka je, idan ɗan kasuwa ne, ka je wajen kasuwancin shi, wallahi ba za ka tar da musulunci ba ko alamar musulunci. Idan mai aikin hannu ne, ka je ma'aikatan shi inda yake aikin hannu, kai wani ma har da bakin shi yake faɗi, ka nan ba wajen wani karatu ba ne ba ko wajen wani zancen Allah, nan wajen harkar sana'ar mushi. Saboda haka in wani karatu za kai ko wajen zancen Allah, to ka dai masallaci, ka je can ka ji dan Allah irin maganar da fasto ko ba ma guje zai faɗi, wai shine musulmi ke maimaita da bakin shi. Wallahi faɗin wannan maganar yana da hatsari domin wulakantar da addini. Ka ce wai ga wani wuri nan, wai nan ba wurin addini ba ne ba, kuma kai musulmi ne. Yiwa ya gaya maka cewa shi musulunci ya bambance tsakanin rayuwa da shari'a? Wa ya gaya maka addinin musulunci ya bambance da wannan? To in haka nan ne, mu annabin da aka turo mamu mai zama cikin coci ne? Ba yawo. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam annabi ne wanda ya zo ya karantar da duniya mu'amala rankatakaf. Saboda haka ya kasance yana yawo, yana cin abinci irin yadda muke cin abinci, yana jin kishirwa yadda muke jin kishirwa, yana jin yunwa yadda muke jin yunwa. Lokacin sanyi yana jin sanyi, lokacin zahi yana jin zahi, in an yi rana yana jin rana, yana shiga inuwa yana jin sanyin inuwa, yana zuwa kasuwan nan yana yawatawa, yana mu'amala irin ta mutane, yana auren mata, yana haihuwar 'ya'ya, duk mu'amala irin ta mutane yana yi. Ai yana cikin ɗubgewa da ɓatan kai ka ji mutum na gardama wai annabi mutum ne ko ba mutum bai. Wai musulmi fa, ba fasto ba, ba arne ba, wai ka shi cikin inuwa ana gardama da shi wai annabi mutum ne ko ba mutum. Kana irin, kai wani irin mutum ne kai? Ko in wani irin musulmi ne kai? Alƙur'ani cike yake da cewa annabi mutum ne, amma kai wai kai zaka dawo kana gardama wai annabi mutum ne wanda ya fi kowane mutum daraja da kima. In ka hudda annabi daga layin mutane, ba mu san ko layin za ka sanya shi ba. Ai kafirai ne suke gardama, suna cewa ya za a turo masu mutum. To in ya zama kafiri ma ya hika sanin sifofin annabin ka, kaga ai akwai matsala. Su kafirai sun yarda mutum ne ko, amma gardamar da suke, yaya za a yi a ce a turo masu mutum? Su ba mutum suka so a turo ba, mala'ika. Kenan sun gama sallamawa cewa mutum ne ko, amma yanzu suna da ja, ya za a yi Allah ya turo mutum irin mu? Ai mala'ika ya kamata a turo. Sai Allah ya ce masa, to ai dama gabaninka ba mu taɓa turo wani mala'ika ba. Duk annabawan da muka turo gabaninka mutane ne, mutane ne. Har Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratu Ibrahim, ya ce dukkanin annabawa sai da suka sami irin wannan ƙalubalen, mutanensu suna garrama wayya za a yi a ce Allah ya turo ɗan aiki amma kuma ya turo mutum. Sai annabawa, qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم.
Na'am.
ولكن الله يمن على من يشاء من عباده.
Shine Allah ta'ala ya ce sai manzanninsu suka ba su amsa, suka ce in nahnu illa basharun mithlukum, lalle mu manzanni mutane ne kwatankwacin ku, walakin Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadi, sai dai Allah yana yin baiwa, yana yin ni'ima ga wanda ya ga dama daga cikin bayan shi. Don haka duk da mu mutane ne, Allah ya mamu baiwa, ya mamu ni'ima, ya zaɓe mu matsayin 'yan aiken shi. To kaga saboda ya karantar da mu mu'amala gaba ɗayanta, shi yasa Allah ya sa mutum ne annabi zai kewaya kasuwa.